Kai, umarni ake baka ba shawara ba. Lalle lalle dole sai ka cire ta daga cikin zuciyarka, ta watse daga cikin zuciyarka. Don ka kuskura ka sike muka ƙara ganin ka ko muka ji labari ka je gurin ta hira ko wani abu na soyayya, ka damba.
To daga yau duk wanda ya ƙare maka rashin kunya, dukan mutuwa za ka yi mishi. Wanda kuma ya sa hannu ya mare ka, ni na baka izini ka kashe shi kawai.
Za ki fito ne ko in shigo in miki mugun duka, munafuka tsohuwa?
Ɗana ba zai iya ɗaukar yarinya ya su gudu ba.
Sarki yana faɗa kina faɗa saboda kin rena sarauta.
Dole ne a yi miki hukunci mai tsanani.
Haba haba ranka ya daɗe, kada a yi saurin yanke hukunci akan abin da bamu da tabbaci.
Wanne tabbaci, maliman? Ni ɗana ba zai aikata wannan abin ba. Ɗana mutumin kirki ne. Ɗana abun kwaikwayo ne ga mutanen garin nan. Kada a sake a yi mata sitara.
Taron kai daɗe komai yayan ku.
Sannan kuma a kulle cikin gidan.
Ranka ya daɗe an gama. An gama
So nake ta zagonye ta zama ƙasa.
Gaskiya mai gari, abin da ɗanka yake mana a garin nan ya fara isa.
Kai sarkin noma, ka san inda kake.
Kai ƙaramin munafiki, da ka ba da kai nake magana ba.
Gagare.
Ya ne?
Wannan ɗan birnin nan, ɗan bokon nan, na ga shi wani shishigewa Aliya yake ne don uwarsa.
Wannan wai wanda ya zo daga birni kenan. Ka bari kawai, zan so kawai rana ɗaya kawai in same shi in daka mai last wannan.
An bafa. Ina so a bar shi a nan gurin. Kada a bashi ci, kada a bashi sha. Har izuwa gobe da safe.
Yanzu maliman, da kai za a haɗa baki a ci amanar garin nan?